Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku je Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin ma'aikatan agaji da aka kashe daga fara yaƙin Isra'ila da Hamas ya kai 190. 'Yan Najeriya kuwa na fargaba kan yiwuwar ƙarin kuɗin lantarki daidai lokacin da gwamnati ta yi wa kamfanonin rarraba wutar lantarkin ƙarin kuɗin gas.
To gaskiya ƙarin kuɗin wutar da ake maganin za a yi, kamar zan ci wannan rashin adalci ne wa ɗan Najeriya. Mutane na neman ma me za su ci, a ce an zo an musu ƙari.
Matuƙar suka ƙara mutane wannan kuɗin, ba su kyauta ba. Da da wutar ma sai mu hito mu yi protest, amma ba wuta. Mita ce kawai aji.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Ita kuwa gwamnatin jihar Kano ta dukufa ne domin samar da tsabtataccen ruwan sha ga al'ummarta a yayin da a lokacin kuma ake fama da kafewar rijiyoyi.
Tunanina, hangena shine ya zan kai ruwa Brigade, ya zan kai ruwa Dakata, ya zan kai ruwa Gama, ya zan kai ruwa Rimi Keɓe. Ni fa sai na yi wannan sannan iya cewa zan ce na fara aiki sannan samu hutu. Amma babu wani hutu yanzu idan ban ba gudanar da ruwa ba.
Za mu je jamhuriyar Nijar, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa kan kwararar 'yan gudun hijira daga Najeriya zuwa can. To amma bar mu fara da labaran duniya, sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Shugaba Joe Biden na Amurka ya nuna takaici kan kisan ma'aikatan agaji bakwai da hare-haren makamai masu linzamin Isra'ila ya hallaka a Gaza. A wata kakkausar sanarwa da ya fitar, Mr. Biden ya ce gwamnatin sa za ta ci gaba da matsa kaimi kan dakatar da buɗe wuta a matsayin yarjejeniyar sakin waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma ƙarin kai agaji. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya damu kan yawan ma'aikatan agajin da aka kashe a wannan yaƙi.
The devastating Israeli airstrikes that killed World Central Kitchen personnel bring the number.
Ya ce munanan hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai da ya kashe ma'aikatan ƙungiyar agaji na World Central Kitchen su bakwai ya kawo adadin ma'aikatan agaji 190 da aka kashe a wannan yaƙi. Amurka ta gargaɗi Iran kar ta sake ta mai da martani kan harin da aka kai ofishin jakadancin ƙasar a Siriya, wanda Iran ɗin ta ɗora alhakin shi ga Isra'ila. Jami'in diflomasiyyar Amurka Robert Wood ya shaida kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa Amurka ba ta da masaniya gabanin kai wannan harin na ranar Litinin, wanda ya hallaka mutane 13, ciki har da masu mukamin janar biyu.
We do not yet have confirmation of the status of the building that was struck in Damascus. Any
Mr. Wood kenan yake cewa ba mu da tabbacin yanayin da ginin da ya rushe a Damascus yake. Amurka na damuwa kan duk wani hari da aka kai ofishin jakadanci, ko da na wata ƙasa ne. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen mai da martani idan har Iran ta taɓo mu. 'Yan sanda a India sun ce akalla 'yan tawayen Maoist 10 ne aka kashe a jihar wato Chhattisgarh a samaman yaƙi da masu tada ƙayar baya makonni gabanin babban zaɓen ƙasar. Sun ce an yi taho gama ne a gundumar Bijapur, inda 'yan tawayen ke da ƙarfin iko. Ƙungiyar Maoist ta ce tana fafutukar karɓar wato kwatar 'yancin ainihin mazauna yankin da kuma mazauna karkara. Jami'an tsaro kuma sun ce sun gano tarin makamai, ciki har da bindiga mai sarrafa kanta, a lokacin wannan samami. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Guguwa mai ƙarfin gaske ta fada yammacin ƙasar Taiwan, inda ta girgiza babban birnin ƙasar Taipei da kewayensa, musamman ma dai birnin Hualien.
Here in the capital, Taipei, buildings shook violently, sending objects flying from shelves.
Wakilin BBC ya ce a nan Taipei gine-gine sun yi ta rawa, kayayyakin ciki har da na ɗaki na tsalle sama, yayin da a birnin Hualien kuma da lamarin ya fi munana gidajen bene biyu sun ruguje. Mutum guda da ya rasa ran shi, wasu 50 sun jikkata. Ana kuma neman waɗanda suka ɓata a girgizar ƙasa mafi muni da aka gani cikin wato shekaru 25. Sabon shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya sanar da sunan babban shugaban jam'iyyar adawar ƙasar a matsayin firaministan gwamnatinsa. Madugun 'yan da wato 'yan adawa Usmanu Sonko na hannun dama ne kuma ubangidan siyasar shugaba Faye. Dukkan mutanen biyu na da aƙida ɗaya da manufa guda ta kyautata Afirka da watsi da kuɗin sefa na tsohuwar uwar gijiyarsu wato Faransa. Sonko da Faye dai suna tare a lokacin da suke gidan kaso, sun kuma shaƙi iskar 'yanci ne kwanaki 9 gabanin zaɓen shugaban ƙasa, bayan tsohon shugaban Senegal ɗin Macky Sall ya yi musu afuwa. Sai dai kuma Sonko ba shi da damar tsayawa takara, don haka ne marawa Faye baya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Sai kuma rahotanni. Amurka ta aike kakkausan gargaɗi kan Iran, tana mai jan kunnen ta cewa kada ta kuskura ta yi ƙoƙarin mayar da martani kan harin da aka kai ofishin jakadancin ta da ke Siriya, wanda Iran ɗin ta ɗaura alhakinsa akan Isra'ila. Jakadan Amurka Robert Wood ya faɗa wa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa Washington ba ta da masaniya kan harin da aka kai a ranar Litinin a ofishin Iran, wanda akalla mutum 13 suka mutu, ciki har da manyan janar biyu. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Robert Wood ya ce Amurka ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kare kanta idan Iran ko abokan hulɗarta suka yi ƙoƙarin fakewa ko amfani da wannan dama wajen wuce makaɗi da rawa.
The United States had no involvement in the reported strike yesterday in Syria.
Ya ce babu hannun Amurka a harin da ake cewa an kai jiya a Siriya, haka zalika ba mu da masaniya cewa za a kai wannan hari. Kuma mun faɗa wa Iran ta hanyar tuntuɓar su kai tsaye, ba za mu iya bada wani bahasi ba kuma akan wannan batu. Yanzu da muke ƙoƙarin tattara bayanai, abin da ya fito fili shine Iran da abokan hulɗarta da ƙungiyoyin da suke aiki tare dole su ƙaurace wa rura wutar rikici a wannan yanki. Jakadiyar Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya Zahra Ershadi ta mayar da martani, inda take cewa Amurka ke da alhakin duk laifukan da Isra'ila ke aikatawa, kuma dole gwamnatin Tehran na da damar mayar da martani, da haka babu wanda ya isa zare musu ido.
Iran is never seeking to contribute to the spillover of
Ta ce Iran ba ta da manufar rura wutar rikici a yankin, hakan nan kuma burinta ba shine ta'azzara ko yaɗa fitina da tashin hankali ba a yankin baki ɗaya. Duk da nuna damuwar dagulewar lamura a wannan yanki, Amurka na ƙoƙarin amfani da wannan dama wajen yamutsa zaman lafiya da kawo tashin hankali a Siriya da yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Duk laifukan da Isra'ila ke aikatawa da goyon bayan Amurka 100%. Wannan dambarwa kan zargin sake jefa Gabas ta Tsakiya cikin tashin hankali na ci gaba da haifar da cece kuce tsakanin manyan ƙasashen duniya da ke nuna wa juna yatsa. Ita ma Rasha ta nuna tabbas Isra'ila na ƙoƙarin sake kunna sabon wutar rikici a faɗin yankunan. Isra'ila dai kawo yanzu bata ce uffan akan wannan batu ba. Sai dai sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗi tare da nuna fargaba kan yadda lamura ke sake rincaɓewa duk da ƙoƙarin da ake yi wajen ganin zaman lafiya ya dawo yankin Gabas ta Tsakiya.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To idan muka je Jamhuriyar Nijar ma, hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a cikin ƙasa da mako guda mutane 1,400 ne suka tserewa hare-haren 'yan bindiga daga Najeriya zuwa yankin Maraɗi da ke iyaka da ƙasar. Hukumar ta ce wannan shine adadi mafi yawa da aka ga 'yan gudun hijira a wannan shekarar, lamarin da ke buƙatar agajin gaggawa a yankin. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Da take bayani kan halin da mutanen da suka yi gudun hijira daga wani sashe na Najeriya da aka gwabza faɗa tsakanin ɓangarori biyu masu gaba da juna, da cewa na 'yan bindiga da dakarun tsaro, manajan bayar da shawarwari a ofishin yamma da tsakiyar Afirka ta hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Norway, Christel Hura, cewa ta yi babu kaya, babu abinci, kuma babu takardun shaida. Ta ce wannan shine ainihin halin da 'yan gudun hijirar na Najeriya da suka baro matsugunansu suka fada ciki biyu bayan wa'adin sa'o'i 72 da aka ba mutanen na su fice ko su ɗanɗana wa aya zaƙinta a yankin Isa na jihar Sokoton Najeriya. A jamhuriyar Nijar dai kungiyoyi da dama suna aiki tukuru don taimaka ma waɗannan mutane ta ɓangarori daban-daban. Daga cikin waɗannan kungiyoyi ne hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Norway, da wacce ta yi ruwa ta yi tsaki wajen sakewa 'yan gudun hijira matsuguni saboda tsaron su. Christine Hure, manajan bayar da shawarwari a ofishin yamma da tsakiyar Afirka, wacce ta ƙara da cewa waɗannan mutanen sun baro komai a baya. Babu dukiya, babu abinci, ko kuma babu takardun shaida. Dangane da bukatu kuma, ta ce tabbas akwai duka daga abin da ya shafi abinci, amma kuma akwai bukatu ta waskar matsuguni, lafiya da samun ruwa. Sabbin gaura kuma suna haifar da ƙalubale masu yawa ta fuskar kula da albarkatu ga al'ummomin yankin da ake tardowa, da dama masu rauni ne matalauta. Baya ga agajin gaggawa, dole ne a sake tsugunar da 'yan gudun hijira daga yankin kan iyaka saboda dalilan tsaro. Wannan yunkuri ne mai girma, amma kuma ba shine karan farko ba da ake samun kwararar 'yan gudun hijirai. Saboda haka tuni ita ma hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR ta shirya tsaf domin samarwa da waɗannan mutane matsuguni, musamman a ƙauyen Sha da Kwari.
Inda kuma za su iya samun ƙarin taimako. Shadakwarin dai inda ake neman sake tsugunar da mutanen na da mutane 5,271, iyalai 688, waɗanda aka ƙara 'yan gudun hijira su 7,919, iyalai 1,809 da UNHCR ta mayar tsakanin shekarar 2020 da 2022. Wannan adadi na 'yan gudun hijira na Najeriya 1,400 waɗanda suka yi tururuwa zuwa wasu yankuna uku na yankin jihar Maradi a ƙarshen makon da ya gabata sun karu ga wasu fiye da 62,000 da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta rubuta a watan da ya gabata. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, Jamhuriyar Nijar.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To da muka je Najeriya, yawan tuɗaɗar bakin haure, wato idan muka je Afirka ta Kudu, yawan tuɗaɗar bakin haure ba bisa ka'ida ba ne ya mamaye ajandar siyasa a gabanin wato a gabanin zaɓen Mayu. Gwamnati da ta yi ikirarin cewa tana tsaurara matakan tsaro akan iyakarta. To amma BBC ta kai ziyara wato zuwa mashigar ƙasar mafi cunkoson jama'a, ta kuma shaida bakin hauren da ke shiga ta iyakar ba tare da wata matsala ba. Daga garin Musina, Jenny Hill ta aiko mana wannan rahoton.
Ina tsaye cikin rana mai zafi a bakin kogin Limpopo. A zahiri iyakar Afirka ta Kudu ce da Zimbabwe, amma kogin gaba ɗaya ya kafe kuma babu wani abu a nan don hana mutane haurawa ta kafaffen doron kogin zuwa cikin wannan ƙasa. Babu masu gadi a nan, babu shamaki, babu wata kariya. A inda nake kallon jakuna sun yi dakon kaya ɗaure da kwalaye kusa da kan iyaka tare da wata mata ta wuce da sauri kusa da gefen shingen iyaka. Ga waɗanda ke neman ingantacciyar rayuwa a Afirka ta Kudu, hanya ce mai sauƙi ta shiga, amma kuma hanya ce mai sauƙi ga masu fasakori da masu fataucin mutane. Kuma 'yanci ranin da suka isa kusa da garin Musina suna ba da labari mai ban tsoro. Mutanen da suka yi wa Foti fyaɗe suna sanar cewa tana da juna biyu. A hankali ta taɓo wani ƙaton tabo a dantsen hannunta. Ta ce mana sun kai mata hari da kwalabe.
When I try to sleep some of the times.
Lokacin da na yi ƙoƙarin barci, sai kuma na sake shiga cikin wani yanayi.
Musina gari ne kusa da iyaka mai cike da hargitsi, gida ne ga bakin haure. Babu wani har ma da jami'an gwamnatin Afirka ta Kudu da ya san adadin mutane kamar Talenda da suka tare cikin ƙasar. Bai zai iya komawa Zimbabwe ba, in ji shi.
Kwanciya a wannan waje akwai matsala, babu komai a wurin. Muna fama da yunwa, komai ya yi tsada, ko biredi ɗaya ba za mu samu ba.
Shi kansa sabon shugaban hukumar kula da kan iyakoki da aka kafa a kwanan nan, Mike Masipato, ya yarda cewa za a ɗauki lokaci kafin a shawo kan lamarin.
I can assure you now that the current leadership of the country.
Za mu iya tabbatar muku da cewa a halin yanzu shugabannin ƙasar nan sun fahimci mahimmancin wannan aiki. Mun fara ƙarfafa hakan da fatan nan da shekaru masu zuwa za a samu nasara.
Zaɓe na gurgusowa, kuma yayin da kasuwar Musina haramtacciyar sana'ar fataucin kan iyaka ke bunƙasa. Jam'iyyar ANC, wacce ta shafe shekaru 30 tana mulki, ta gaza wajen magance matsalolin ababen more rayuwa ga kuma karuwar aikata laifuka da rashin aikin yi. Mutane da yawa nan suna zargin baƙi da suka shigo ƙasar ba bisa ƙa'ida ba da laifin abin da ke faruwa a Afirka ta Kudu. Malebo Kobe, mai magana da yawun Action SA ta yankin, ɗaya daga cikin jam'iyyun siyasa da dama da ke fatar kalubalantar mafi rinjayen jam'iyya ANC.
And when there's an influx of people coming in and out that we cannot account for.
Lokacin da aka samu kwararar mutane da ke shigowa da fita waɗanda ba za mu iya lissafa yawansu ba, zai zama abin takaici cewa ba mu iya cewa komai ba bisa la'akari da illar haka ga tsare-tsaren gwamnati a lokacin da mutane ba sa iya biyan haraji, amma suna sa ran amfana daga kayayyaki da ayyuka da gwamnati ke bayarwa.
Fassarar kalaman Malobe Kobe kenan, mai magana da yawun Action sa, a fassarar rahoton Jenny Hills da Umar Shehu Elleman ya fassara mana. To da haka agogo ya kama ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Wannan shirye na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To a farkon shirin kun ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa kan adadin ma'aikatan agaji da aka kashe a yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas da ya kai 190. To madalla, sai kuma Najeriya. 'Yan Najeriya na nuna fargaba kan yiwuwar tashin farashin wutar lantarki a ƙasar sakamakon ƙarin kuɗin gas da kamfanonin samar da wutar lantarki ke amfani da shi da gwamnatin Najeriya ta yi. Gwamnatin Najeriya dai ta ce an ƙara farashin iskar gas ɗin ne da ake baiwa kamfanonin da ke samar da wutar lantarkin daga dala 2.42 zuwa saɓanin kan dala 2.18 wanda ake siyar musu da kowane kilo na ma'aunin gas. Sai dai kuma akwai masana harkokin lantarki da ke da ra'ayin cewar wannan ƙarin da aka yi zai ƙara inganta yawan wutar lantarkin da ake buƙata. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu daga cikin al'ummar ta Najeriya na cewar yin wannan ƙarin farashi da aka yi wa gas ɗin zai haifar da ƙarin kuɗin wuta, wanda suke ganin zai sake jefa 'yan ƙasar cikin damuwa.
To gaskiya ƙarin kuɗin wutar da ake maganan za a yi, kamar zan ci wannan rashin adalci ne wa ɗan Najeriya. Dalili ko shine mafi yawancin wa'inda wannan ƙarin zai aibata ma mutane ne wa'inda ma wa'insu ba su ko san aiki ba, balantana gwamnati. Wurare ne wa'inda ba sa samun cikakken wuta, balantana har a ce sun ci wutar da za da ma suke biya din, balantana a ce yanzu a musu ƙari. Mutane na neman ma me za su ci, a ce an zo a musu ƙari, abin da suke samu bai ƙaru ba kuma an daɗa ƙara musu.
To a matsayin ɗan Najeriya ban ji daɗi ba. Matuƙar suka ƙara mutane wannan kuɗin ba su kyauta ba. Amma kar ka manta doka ɗan Najeriya haƙurin da yake yi ya isa. Kuma ina so in shaida maka cewa da da wutar ma sai mu yi to mu yi protest, amma ba wuta. Mita ce kawai aji.
To sai dai sanarwar da hukumar kula da harkokin safara da kuma tace ɗanyen man fetur ɗin ta Najeriya, wato Nigerian Midstream and Downstream Petroleum Regulatory Authority, ta ce ta yi ƙarin kuɗin gas ɗin da kamfanonin samar da wutar ke amfani da shi ne sakamakon dokar nan ta ɗanyen man fetur ta 2021, dogaro da sashe na 167 na dokar da ya ɗora mata alhakin samarwa da siyar da farashin man gas da kamfanonin samar da wutar ke amfani da shi a cikin gida, wanda ta ce tana ganin hakan zai haifar da ƙarin wutar lantarki a ƙasar da zarar hukumar da ke kula da rarraba wutar lantarki suka tsayar da sabon farashi za a ringa biya na wutar lantarkin. A ɓangare guda kuwa, wasu daga cikin kamfanonin samar da wutar lantarkin a Najeriya irin su KEDCO na da ra'ayin cewar duk da wannan ƙarin farashin gas ɗin ba lallai kai tsaye ya haifar da ƙarin wutar lantarkin ba. Abubakar Yusuf shine shugaban kamfanin samar da wuta na KEDCO, ya kuma yi ƙarin bayani.
Mu kamfanin da muke rarraba hasken wutar lantarki ba a ba mu damar mu caji wuta ko kuɗin wuta da zai iya kwabarin ɗin kuɗin da aka kashe aka samu wannan wutar ba. Tunda akwai wannan tallafin, to mutane su gaba da biyan shi iya kuɗin wutar da aka ce su biya. Gwamnati su gaba da biyan tallafi har sai lokacin da ta cire wannan tallafin.
Akwai yiwuwar za a samu ingantuwar samuwar wutar lantarki duk da wannan ƙari da aka yi?
Eh, sosai ma kuwa. Ka san akwai kuka babba da su wa'annan kamfanuka suke yi masu samar da wuta cewa akwai ƙarancin gas da suke amfani da shi don samar da wannan wutar. So sakamakon farashinsa ya yi ƙasa a kasuwar duniya inda ake siya don wuta, to ana sai da wannan gas ne ga sauran mutane masu so a kasuwar duniya. So yanzu tun da har farashi ya ƙaru, to kaga su masu sai da gas nan su ma za su zama cewa a shirye suke su sayar da gas ɗin ga samar da wuta. Saboda haka insha Allah akwai yiwuwar wuta ta ƙaru, sannan kuma za a ƙara samun wuta a Najeriya.
Cikin watan Fabrairun da ya gabata na 2024 ne dai aka jiyo ministan samar da wutar lantarki a Najeriya, Adebayo Adelabu, na cewar gwamnatin ƙasar za ta iya ci gaba da biyan tallafi kan wutar lantarki saboda tarin basussukan da kamfanonin samar da wutar lantarkin ke bin gwamnati. Ya ce basussukan da kamfanonin wuta da masu samar da iskar gas ɗin ke bin gwamnatin sun zarce naira tiriliyan 3. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To gwamnatin jihar Kano kuwa ta ce nan ba da jimawa ba za ta tabbatar da cewa an samu isasshen ruwan sha mai tsafta a sassan birnin jihar da kewaye, a ci gaba da ƙoƙarinta na gyara da kuma gina sabbin matatun ruwa a faɗin jihar. A tattaunawarsa da BBC, shugaban hukumar samar da ruwa na jihar ta Kano, wato Kano State Water Board, Alhaji Ahmed Garba Bichi, ya ce suna fuskantar matsalar kafewar ruwan rijiyoyi a yanzu haka. Sai dai kuma ya fara ne da yi wa Zahaddin Lawal ƙarin haske dangane da yadda suke samar da ruwan sha.
Kamar yadda na faɗa, na sha nanatawa, ina maimaitawa, a lokacin da muka zo duk matatun ruwan nan na Kano yawancin su ba sa aiki. Aikin da suke bai taka kara ya karya ba. Suna ba da ruwa kaso 25 zuwa 30 a cikin 100. Wannan ina magana matatun ruwan cikin ƙwaryar birnin Kano kenan guda biyar. Matatan ruwa ta farko, da matatan ruwa ta biyu, da matatan ruwa ta uku, da matatan ruwa ta Tamburawa, da matatan ruwa ta Wudil. Lokacin da muka zo mun sami wani mara daɗi wanda amma mun san abu ne mai sauƙi a gare mu, za mu iya yin iyaka bakin ƙoƙarin komi wannan a cikin ƙwaryar birnin Kano kenan. Idan ka ɗauki matatun ruwa wanda suke kuma a wajen a garin Kano, wanda zan iya lissafta masu kamar haka: akwai matatan ruwa ta Guzu-Guzu, akwai matatan ruwa ta Magaga, akwai matatan ruwa ta Faɗa, akwai matatan ruwa ta Kusalla, akwai matatan ruwa ta Thomas, akwai matatan ruwa ta Gari, akwai matatan ruwa ta Joda, akwai matatan ruwa ta Wudil, akwai matatan ruwa ta Kafin Ciri, akwai matatan ruwa ta Kura 1 da Kura 2, akwai matatan ruwa ta Ciromawa, akwai matatan ruwa ta Tudun Wada, akwai matatan ruwa ta Tiga-Tiga, akwai matatan ruwa ta Tiga Rano, akwai ta Bunkure. Wannan matatan ruwa da ke gaya ma lokacin da muka zo dukkaninsu guda biyar ke aiki. Wanda suke aiki a lokacin shine ta Kusalla da kuma ta Wudil. A wannan ita Wudil ma tana aiki ne bisa albarkacin wani abu da ake kira PP arrangement. Amma lokacin da wani gwamnati ta hau, a wannan matatun ruwa gaba ɗaya ba su aiki.
Me kuka yi da kuka zo ɗin?
So da muka zo wani matatun ruwa na ƙauyuka mu da su muka fara ma. Dukkanin sun kai wata 9 duk ba su aiki lokacin da muka zo, amma dukkanin su sai da muka gyara su. Ina jin guda uku ne suka rage mana yanzu wanda ba ƙara su gyaran su ba. Matatan ruwa ta Tigarano da matatan ruwa ta Gari su ne wanda suka rage mana, sai ta Bunkure. Amma duk ragowar matatan ruwan dukkanin su mun gyara su, suna aikin su, muna ba su mai, muna ba su chemical, wanda da dukkanin ba a ba su chemical ba, san wani abu ma chemical ba a ba su. Amma mun zo mu banda alimu ma matatan ruwa sai mun baki hodar tace ƙwayan cuta na cikin ruwa. Wannan yana magana matatun ruwa na ƙauyuka kenan. Matatun ruwa na cikin birnin Kano a baya iyaka sani na su kai ake ba wannan sinadarai da tace ruwa. Amma zuwa wannan gwamnati mai albarka dukkan matatun ruwan da take a Kano babu wacce take aiki babu sinadaran tace ruwa. A matatun ruwa kuma na cikin birni, game da bayan da muka zo dukkaninsu suna aiki rabi da rabi, sai muka fara inganta su. Muka fara da matatar ruwa ta Challawa wacce take ba da ruwa da lita 100,000 a miliyan 120 a kowace rana. Sai da muka gyara ta daidai gwargwadon abin da za ta iya bayarwa kafin mu samu tallafi mai ƙarfi daga gwamnati domin a gyara duk abin da ya lalace. Saboda kuma matatan ruwa tana aiki kashi 65 a cikin 100 na wanda take bayarwa. Haka ma ita matatan ruwa ta uku, ita ma ta dawo tana aiki kashi 60 a cikin 100 na mizanin ruwan za ta iya bayarwa. A Tambura ita ma haka tana ba da ruwa adadin zani 55 zuwa 60 a cikin 100 na ruwan da za ta iya bayarwa. Shi ne ake bayanin cewa ruwa ya dawo Kano, ruwa ya dawo Kano, wanda ba sa samun ruwa a da shekara 10, shekara 15 suke ta bayanin cewa suna samun ruwa. Wannan ba wani ba kai wannan gyare-gyare da muka yi da kuma riƙe wutar ba da ruwan sha. Dan ka gyara ma ka ba da sai kuma ka riƙe wutar tafi da matatun ruwan gaba ɗaya. Ba wai ka gyara shi kenan ka zauna ba ko ka koma gefe da ka gama gyara, a'a.
Amma ya kuka yi wajen riƙe wutar haka don
Riƙe wutar shine a sa ido, sa ido duk abin da wani inji ke buƙata a take a nan za mu kawo shi. Duk wani sinadarin tace ruwa a take a nan muna da shi. Duk wani mai da ake buƙata a take a nan muna da shi. Da girma zaɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf lokacin da ya hau ragama aiki matatan ruwa ta Cala ita fara kai ziyara. Ya kawo ziyara ya ji koken matatan ba kayayyakin aiki. A take ana ya ba da oda cewa aka duk abin da ake buƙata, kayan tace ruwa da mai mai na sawa injina, dukkan wannan kayayyaki ba abin da mai girma gwamna bai bayar ba, ya ba da su. Shi yasa matatan ruwan suke aiki muka riƙe tafi da matatan ruwan. Abin da yasa nake cewa riƙe wuta shine in dan wani abu kaɗan ya lalace ta ɓangaren lantarki ba ma jira, ba su faɗin sa a ƙasa, a take an za mu ɗauko makala shi. In wani abu ya kwanci a take a nan ma'aikatan mu na nan awa 24 za su kuma su ɗaure abin ya ci gaba. Saboda kamar yadda ka sani in baka sani ba, mun maka bayani, a matatun ruwanmu suna aiki ne awa 24 a rana ba tsayawa. Kowace matatar ruwa tana aiki.
Na cikin birni kenan ko
Na cikin birni, a su na ƙauyuka saboda su wannan man diesel suke sha, suna ɗaukar awa 12 ake ba su suke aiki su wannan. Za a fara ƙarfe 7 na safe, ba za kuma a kashe su ƙarfe 8 na yamma. Dalili a nan shine saboda man diesel ne. Kowa ya san tsadar man diesel.
Lantarki nan ba samu aiki a ƙauyuka ba, amma a nan cikin birni A ko ina wani injin mai ke bada ruwan ba injinan ke bada ruwa ba.
akwai injina.
Alhamdulillah, ina gode wa KEDCO. KEDCO farkon zuwan mu mun taɓa samun, mun sha samun rashin wuta, amma da muka yi ziyara wurin manajan darakta ɗin, ina son tabbatar maka daga nan da muka yi ziyara a cikin watan Julai na bara zuwa yau da nake magana, ba na jin KEDCO ta ɗauke mana wuta na awa 4. A kullum suna ba mu wuta KEDCO.
MD, duk da wannan namijin ƙoƙari da kuke, har yanzu akwai wasu wuraren da a cikin birni suna kuka da rashin ruwan nan. Me yake faruwa?
Alhamdulillah, ai dama akwai matsala da aka samu 'yan kwanakin na ai dab da azumi, ita ce ma ta kawo wannan bayan da kake yi. Amma kafin wannan lokacin faru abun, muna ba da ruwa yadda ya kamata, mutane suna murna, suna ta godiya da sauransu. Amma dab da azumi sai muka samu breakdown na injinan guda biyu.
Wato suka
ɗaya a Shalawa, ɗaya a Tamburawa. Wannan injinan da suka lalace su suke tunkuɗin ruwa mai yawan gaske kuran birnin Kano. Saboda haka da suka dakata sai kasance ruwan sai ya koma baya, kuma dole sai an gyara. Ba abu ne kuma za ka je ka tafi sabon gari ka so ka zo ka makala ba, a'a, sai ka order spare part ɗin. Sai da muka order spare part daga Lagos, ran da abu ya faru ma a ranar muka aika muka order spare part daga Lagos. Bayan mun kwance mun duba mun ga me matsalolin da muka samu, aka kawo parts nan daga Lagos. Kuma da ka ba saka za ka yi, sai ka je ka wani abu da ake cewa mashinin, sai ka ɗora kanka tafarin injina ka saita su wannan na'urori wanda yake daga nan za ka yi zubin kayan da za a haɗa na wannan inji domin a je a ɗora babban injin da ke bada ruwa.
Tun zo na hali ake ciki?
Alhamdulillah, mun gama gyaran da mutatan nan guda biyu da suka samu matsala ta Cala, mun gama gyaran ta, da Tambura muka fara gama ma. Muna gama gyaran Tamburawa yau wajen kwana 5 kenan muka sako ruwan Tamburawa. Shi yasa wancan hanyar zaka ji an ce babu wani kuka, ruwa ya wadace su daidai gwargwado. Sannan muka dawo kan Calawa, ita ma muka gyara nata injin da ya lalace, muka sako ruwa. Yau kwana 3 kenan da fara sako ruwa.
Amma cewa babu
tun da aka sako ruwan, tun da aka sako ruwan, to ai da can kana ta pumping kullum ba daukewa, ka zo ka daina pumping, yanzu ka dawo, dole ai sai a hankali zai cika pipe ne loko da sako kafin ruwan ya zagaya. Ka ba su sati 2 ka gani, zaka duk inda ke samun ruwa a baya bayan nan kafin mu samu breakdown ɗin nan, ya dawo yana samun ruwansa. Kuma bayan nan muna ƙara ɗora da injinan ma yanzu aikin da muke yi kenan don mu tabbata al'umma an dawo musu ruwansu da kamar yadda aka saba, a samu kwanciyar hankali.
Me kuke yi game da faɗaɗa ayyukan samar da ruwan na musamman a unguwanni na gefe-gefen birnin Kano, ruwan wuraren da ruwan baya gangarawa?
Abin da muke ban mun kalli wannan matukunna, matatun ruwan muke so su ɗago su dawo daidai da mizanin su.
Har yanzu ba su
A ba su samu aiki ake yi, ana aiki sai kuma hankali, kuɗi ne ake kashewa sosai na gyara-gyara. So muke so mun kai ga mizanin dukkan matatun ruwan gaba ɗaya, sannan sai kuma za mu haska ɓangaren al'umma ina ne ruwa bai je ba. Kamar ni na a sunan darakta, kullum tunani na, hange na shine ya zan kai ruwa Brigade, ya zan kai ruwa Dakata, ya zan kai ruwa Gama, ya zan kai ruwa Rimi Keɓe. Ni fa sai na yi wannan sannan iya cewa zan ce na fara aiki sannan samu hutu. Amma babu wani hutu yanzu idan ban ba guraren da ruwa ba. Kuma bakin kullum muke, kuma bakin kullum gwamnati take yi kenan. Kuma da izinin Allah yau mun yi kusan wata 8 a gadon mulki, muna da shekara 4, da izinin Allah za a ga abin da za mu yi.
Me kuke yi wajen sauya tsarin ba da ruwan shan nan ya tafi da zamani? Ana maganar renewable energy da sauransu don a rage kashe kuɗi a samu a faɗaɗa samar da ruwan wuraren da ba su je ba.
Wannan kalmar taka ta yake ƙwarai da gaske. A ni kaɗai na san da gwamnatin jihar Kano take kashewa wajen ba da ruwan shan nan, sai masu bani. Ana kashe dukiya da yawan gaske. Ko alimin nan ka ɗauka da shi da ragowar sinadaran, manyan kuɗaɗe ne. Idan ka ɗauki diesel da ake kashewa a matatun na ƙauyuka, kuɗi ne mai yawan gaske, da ma na Calawa mun samu tsaiko na wutar KEDCO, sannan kuma da kuma shi kansa kuɗin wutar lantarki. Maganar energy da kake yi da na gwamnati ta fara hubbasa, ya za a yi ta ba matatun ruwa wuta daga Tiga Dam. Akwai tashar wuta wacce ake gina ta gwamnatin jiha wanda ake cewa independent power. To daga ita ake so a ba mu wuta, gwamnati samu sauƙi. Kuma an fara testing.
Ta hydro ɗin.
Eh, ta hydro ɗin an fara testing, wuta ta zo har mun yi awa 8 ma muna aiki da ita a Tamburawa. Akwai ita ma ake shiryawa a ɓangaren Cala Gorge Dam, ita yana so idan harbo wannan wutar ita kuma ta ɗauki nauyin Calawa. To idan muka samu wannan guda biyu suka haɗu, da izinin Allah ina ga za mu samu sauƙi na kashe kuɗin diesel da kuma kuɗin wuta da ake biya daga National Grid. Bayan wannan, kwanakin baya na kai ziyara ta ya za a ƙara samun gwamnati sauƙin kashe kuɗin diesel ɗin nan. Shi ne nake so mu koma gas. Na kai ziyara Eko Atlantic da kaina, na ga yadda injinan gas ke aiki suke ba da wuta a cikin ɗan kuɗi Exactly, gas na CNG.
gas na CNG kenan.
Na kai ziyara Eko Atlantic, na zagaya, na ga wannan tsari yadda yake aiki ne da za a samu gwamnatin jihar Kano sauƙi. In fact, mun tattauna da kwamishina na Akan muna duba yadda za mu kawo su zo su ga abin da muke da shi a Kano.
Shi ba kashe kuɗi sosai?
A shi ba shi da kashe kuɗi. Idan misali harkar ga National Grid kana kashe misalin kaso 100, to idan ka amfani da wannan CNG gas ɗin bai fi kashe 30,000, kaso 30 zuwa 40 a cikin 100 na kuɗaɗe da ake buƙata a ba da wuta ta ɓangaren wutar lantarki. Wannan hanya ce mai sauƙi wacce gwamnati muna shirin ba da shawara a ba ta dama a zo a yi wannan nazari mu dawo wannan layi, wanda shi ne fi ma gwamnatin jihar Kano sauƙi wajen kashe kuɗaɗe.
Shugaban hukumar samar da ruwa na jihar Kano kenan, Alhaji Ahmad Garba Bichi. To ƙarshen shirin kenan wanda Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa shi, Ahmad Wakili ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da ku nan da minti 30 a cikin shirin hantsi.